Altamanni kuwa guri, baka yi ba, kamar kana zaune ka ƙi fita ka je ka nemi aiki, ka ƙi fita kasuwa, ka ƙi kai komai, amma kana zaune kan zuciyarka na cike da kan cewar miliyoyi na zuwa, miliyoyi na nan tafi. Kana zaune sai dai ai ta hirar, amma baka taɓuka komai ba. To wannan ƙauna, wannan ba ƙauna kake ba, wannan guri kawai kake yi. Wannan shine gorace-gorace, wato kana ruɗin kanka ne. To a mumini shi raja'i yake yi, baya yin attamanni, baya yin umniya, wato guri. Wannan mara hankali ne yake yin haka, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce, alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai kwanya, mai haziki, mai aiki da kwakwalwarsa da tunaninsa, shine wanda yake bincikar kansa, yake ma kansa hisabi, kuma yake aiki ga abin da zai zo masa bayan mutuwa. Wal ahmaq, rago ko wanda yake ba shi da tunani, wanda yake daƙiƙi, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani, wanda ya bi ma ransa abin da son zuciyarsa take so, kuma duk da haka yana ta gorace-gorace a wajen Allah, yana cewa ai Allah zai mana. Fa kamar yadda Allah ya ambaci Bani Isra'il, fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. A gani, aka bar waɗansu 'yan baya da suka samu gadon ilimin littafi, suna cewa ai mu ma mun gaji ilimin littafi, iyayenmu da kakanninmu malamai ne. Suka kama warithul kitaba, suka ya'khuduna arada hadha al-adna, suna karɓan wato amfanin wannan makusanciyar, ita ce duniya. Wa yaquluna sayughfaru lana, kuma suna cewa ai za a gafarta mana. To wannan shine tamanni din. Ba su yi aikin gafara ba, amma suna cewa ai za a gafarta mana. To wannan shine umniya. At-tamanni ba halin mumin ba ne, halin daƙiƙi ne, kamar da Sayyidina Umar ya ce, mara amfani da tunaninsa da hankalinsa. Amma mumini shine haziki, wanda yake raja'i. Raja'i shine ka ɗauki, kamar yadda suka yi wannan, suka ɗauki mataki, suka ƙaurace ma bautar wani Allah a aƙidance, suka ƙaurace ma mutanensu akan su tarayya da su a cikin addinin ɓata. Suka ce ba za su yi irin ibadar da suke ba, ba za su yi irin addinin da suke ba. To sakamakon wannan suka yi tawassuli da shi, suka ce muna ƙauna, wato kamar cewa suka yi muna ƙauna Allah zai mana wannan. Suka ce ku tattaru ku gudu daga, kamar yadda suka gudu daga addininsu, to ku gudu. Altamanni kuwa guri, baka yi ba, kamar kana zaune ka ƙi fita ka je ka nemi aiki, ka ƙi fita kasuwa, ka ƙi kai komai, amma kana zaune kan zuciyarka na cike da kan cewar miliyoyi na zuwa, miliyoyi na nan tafi. Kana zaune sai dai ai ta hirar, amma baka taɓuka komai ba. To wannan ƙauna, wannan ba ƙauna kake ba, wannan guri kawai kake yi. Wannan shine gorace-gorace, wato kana ruɗin kanka ne. To a mumini shi raja'i yake yi, baya yin attamanni, baya yin umniya, wato guri. Wannan mara hankali ne yake yin haka, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce, alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai kwanya, mai haziki, mai aiki da kwakwalwarsa da tunaninsa, shine wanda yake bincikar kansa, yake ma kansa hisabi, kuma yake aiki ga abin da zai zo masa bayan mutuwa. Wal ahmaq, rago ko wanda yake ba shi da tunani, wanda yake daƙiƙi, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani, wanda ya bi ma ransa abin da son zuciyarsa take so, kuma duk da haka yana ta gorace-gorace a wajen Allah, yana cewa ai Allah zai mana. Fa kamar yadda Allah ya ambaci Bani Isra'il, fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. A gani, aka bar waɗansu 'yan baya da suka samu gadon ilimin littafi, suna cewa ai mu ma mun gaji ilimin littafi, iyayenmu da kakanninmu malamai ne. Suka kama warithul kitaba, suka ya'khuduna arada hadha al-adna, suna karɓan wato amfanin wannan makusanciyar, ita ce duniya. Wa yaquluna sayughfaru lana, kuma suna cewa ai za a gafarta mana.
To wannan shine tamanni din. Ba su yi aikin gafara ba, amma suna cewa ai za a gafarta mana. To wannan shine umniya. At-tamanni ba halin mumin ne, halin daƙiƙi ne, kamar da Sayyidina Umar ya ce, mara amfani da tunaninsa da hankalinsa. Amma mumini shine haziki, wanda yake raja'i. Raja'i shine kamar yadda suka yi wannan, suka ɗauki mataki, suka ƙaurace ma bautar wani Allah a aƙidance, suka ƙaurace ma mutanensu akan su tarayya da su a cikin addinin ɓata. Suka ce ba za su yi irin ibadar da suke ba, ba za su yi irin addinin da suke ba. To sakamakon wannan suka yi tawassuli da shi, suka ce muna ƙauna, wato kamar cewa suka yi muna ƙauna Allah zai mana wannan. Suka ce ku tattaru ku gudu daga, kamar yadda suka gudu daga addininsu, to ku gudu.